Lokacin da aka yi sulhul Hudaybiyya, daga cikin sharaɗin da suka sa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya musulunta daga Makka zaka dawo mana da shi, mu kuma duk wanda ya ridda ya dawo cikinmu ya zama namu. Annabi zai sa hannu. Sayyidina Ali ne yake rubutu, ya ce ma Sayyidina Ali, mun yadda. Sayyidina Umar ya ce, Aliyu, dan tsaya da Allah. Ya ce, manzo Allah, ya mu dan koma gefe mu yi magana. Ya ce mishi, ni addinin nan namu ba gaskiya bane? Annabi ya ce gaskiya ne. Ya ce, Makkan nan in mun ce za mu shige ta da ƙarfin tsiya, ba za ta shigo ba ne? Annabi ya ce za ta shigo. Manzon Allah, idan mutanen nan sun karkashe mu duka mun mutu, mun yi asara? Annabi ya ce duk muna aljanna. Ya ce, to ya irin wannan rubutu manzon Allah kake cewa sa hannu a kai? Annabi ya ce mishi, ni manzon Allah ne, Allah kuma ba zai tozarta ni ba. Ya ce maliyu a sa hannu, aka saka. Sannan in za a dawo shiga Makkan sai baɗi zai sa hannu. Umar ya ce, manzon Allah, mu yi magana. To bayan an yi sulhu an gama, akan hanyar komawansu Allah ya saukar da inna fatahana laka fathan mubina.
فتحنا لك فتحا.
Aka yi gagarumin bishara wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Hankalin sahabbai ya tashi, don sai da Allah ya saukar musu da natsuwa ta musamman. Sun ga yadda ake karɓan sharuɗa. Shi kuma Allah akwai hikimar da ta sa ya ce a karɓi sharuɗa, saboda a cikin Makka akwai waɗanda suka yi imani sun gagara sulalewa su fice. Idan an ce a shiga da yaƙi, za a haɗa da su. Za a haɗa da su. Bayan komawan Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka musulunta sai su tafi Madina. In sun je Madina, sai Annabi ya ce musu, ku yi haƙuri, mun yi yarjejeniya a yarjejeniyar mu cewa duk wanda ya musulunta ba zai zo cikinmu ya zauna ba, saboda haka bai kamata mu mu warware ba. Wannan in ya zo, to duk wanda ya musulunta in ya zo, in Annabi mai wannan bayanin, sai suka je suka yi tunga tsakanin Makka da Madina. Su ya su kuma sai suka yi gungu, sai suka taru, sai suka addabi kafiran Makka. Na farko dai ba su tare da Annabi, balle su ce Annabi ne sa su. Saboda haka sai suka hana su sakat. Sai gashi sun zo suna roƙon Annabi don Allah ya jawo waɗannan. An warware ko ba warware ba? Ba dama su kawo ƙara wajen Annabi cewa musulmai sun musu, tunda ba su tare da su, kuma sun san annabin ne ya ce musu su koma. Su kuma sun kana fita bayan garin Makka za a cafe ka. Suka ce, to don Allah waɗannan 'yan tawayen su dawo wajenka. Duk abin da Allah ya shirya shine shiryayye. Shiri in ba na Allah bane rushashe ne. Duk abin da ka tsara, in Allah ya shiga cikin abin, to an yi nasara. Allah ya ce to da makirci mai muni. To haka makircin sun, duk abin da suka shirya haka yi ta komawa kansu.